Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Cikin neman gyaran ƙasa, Niger shikenan ta rantse za ta yi kamfanin jirage na safari kenan. Sannan kuma da decision da yawa wanda aka ɗauka a taron ministrori da ake yin shi kowane wata a fadar shugaban ƙasa, da kuma labari namu na AES, Mali ta kai ƙaran ƙasar Algeria a koti ta hukunci na duniya na ƙasashe da ƙasashe. To da farko, kafin mu shiga dogon labari namu na Conseil des ministres da sauran ƙara labaruka da ƙasar mu Niger, sai mu yi maganan ƙara wanda Mali ta kai na Algeria a kotun ƙasashe da ƙasashe. Bayani ya hito daga hukumar Mali na cewa sun kai ƙaran ƙasar Algeria ga kotun ƙasashe da ƙasashe a sababin bugo jirgi wanda yake tashi, drone kenan, wanda yake tashi babu a matuƙi nan, wanda Algeria ta buge ma ƙasar Mali 'yan watanni da suka wuce. Mali cikin bayaninta ta ce cikin ƙoƙari da suke yi na yaƙi da ta'addanci, amma ga Algeria nan da masu kama mata baya ta zo tana kawo musu cikas na tafiya. Buge wannan jirgin da Algeria ta yi, cikin bayanin da ƙasar Mali ta rubuta, suka ce abu ne na mamaki, abu ne kamar ma na dabanci a Hausance zan mu ce, wanda cewa Algeria ta bugi jirgin ƙasar Mali, kuma Mali ta ce jirgin nan yana ma cikin ƙasar Mali ne, bai shiga cikin frontier kin Algeria ba. A haka Mali ta ce tana kiran duka ƙasashe na duniya gaba ɗaya wanda suke da hannu a tallafa ma 'yan ta'adda da su daina ɓata yaƙi da ta'addanci da ƙasashen Sahel suke yi, musamman ma kamar ƙasa Mali, cikin bayani da suka ce kuma suke kira da a ba su bayani dalla-dalla na sababin da yasa Algeria ta buge musu jirgin su mai tsada, wanda suka ce a wannan fitan ma da wannan jirgin yayi, ya bibiyi wasu manya-manyan 'yan ta'adda ne da ya zo ya gama da su, amma Algeria ta kada musu jirgin. A cikin bayanin kenan Mali suka ce abin da yake nuna cewa Algeria kenan 'yan ta'adda ma ne take kama ma, ba yaƙi da 'yan ta'adda ba. Idan mun dawo cikin gida kuma, kamar yadda muka gani, Tillabéri da Zinder, zone de défense numéro 1 da zone de défense numéro 3 na Zinder sun yi sababbin jagora. Yanzu zone de défense numéro 7 na Dosso sun yi sabon jagora, haifaffen Dosso ne, kuma mutum ne kamar wa'incan biyu na Tillabéri da na Zinder, suna da doguwar experience na harkan tsaro a cikin Nijar da wajenta. Sun yi ta ƙasashe daban-daban, sun yi karatun soji. Gashi nan su ma an zo an kawo sabon jagora ga sojawa na zone de défense numéro 7 na Dosso. Muke yi mishi shi ma fatan alheri. Kuma gaskiya wannan abin jujuna ne ga manyan sojawanmu na cewa gashi nan ana ba wai sayan kayan yaƙi ba kawai ko kuma ɗaukan sojawa kawai, a'a, har ma commandement kin tafiyan sojawanmu na Niger gashi nan ana cancanzawa, ana ƙara sa mutane wanda suka san hilin daga, kuma muke musu kullum fatan alheri. Idan muka dawo bayanin Conseil des ministres da aka yi ranar 4 ga wannan wata na September a fadar shugaban ƙasa General Tchiani, sun tamtamna bisa abubuwa masu yawa, abubuwa masu muhimmanci. Cikin abubuwan da suka muhimmanci shine zancen komawa karatu na lakwal, rentrée scolaire kenan, wanda an sa rana za a yi rentrée na année scolaire, shekara na karatu mai zuwa 2025-2026, za a yi shi ranar farko ga watan Oktoba kenan, farkon wata mai kamawa, tun da ya zo muna cikin September. Abu adadi da ya zo shine na cewa a Niger a wannan shekaran yara wanda za su shiga lakwal, élèves kenan, banda 'yan jami'a da sauransu, adadi kusan yaro miliyan 3 za su yi rentrée bana a duka faɗin Niger. A haka muke kiran daga su kansu ministère na éducation da duka kuma mushina da uwayen yara na cewa mu yi haƙuri da juna, malumai da uwayen yara daga ministère da ma'aikatanta, a yi abu don Allah, tunda karatun yaro ba wai wani gwaninta ba ne ake mishi, wajibin shi ne na a bashi karatu don ya girma, ya gyara ƙasan shi, ya kare ƙasan shi, kuma shi ma ya amfana, ya amfanar da wasu. Haka kuma zancen jirgi mai tashi, compagnie aérienne Niger, shikenan sun ɗauki ƙararin na cewa za a yi kamfani na safari da jirgi. Wannan abu sababin shi biyu ne, ba wasu da yawa ba. Na farko shine na cewa a sauƙaƙa zarganiya da harkan kasuwanci, musamman ma cewa mun gani tsadan shiga da fita da yake yi, tsadan amma tike na jirage zuwa Niger da hita daga ƙasashen waje, da tsadan kawo kaya ma na kasuwanci. Kenan cikin sauƙaƙa kasuwanci. Na biyu kuma bunƙasa arziki a cikin gida da wajen gida, na cewa kamfaninmu idan an yi shi kamfani ne international zai riƙa fita, kenan tabbaci zai bunƙasa arziki. Muna fatan Mu ga ranan da Air Niger International zai fara aiki, yana fita har ƙasashe makwabta insha Allahu, dan wannan shine tafiya ta kirki, shine bunƙasa arziki na kirki. Sannan kuma daɗin abun, duk da cewa wannan kamfani ne wanda hukuma tana da babban hannun jari a cikin shi, amma hukuma ta bar shi a buɗe ga 'yan kasuwa da ma wasu kamfanoni wanda suna iya zuwa su masu zuba hannun jarinsu a cikin wannan kamfanin, don a tabbatar da cewa an samu ma'ilmanta na harkan safari da jirage wanda za su kama a yi wannan kamfani kin cikin ilimi, cikin iyawa. Wannan shine duka manyan kamfani suke, ba abu bake a ce kawai na ƙasa ne daban. Duk da cewa na ƙasa ne, ƙasa tana da percentage nata, amma bai hanawa wasu masu hannun jari su zo su sa kuɗi, su sa ilimin su don a bunƙasa wannan abun, don abu ne ya ɗore, ba a fara shi ba cikin wasu 'yan shekaru kuma ya ɓace, kamar yadda muka gani kamfanoni da yawa, musamman ma na harkan jirgi, wanda in sun fara sai ku gani kuma kamfanin ya mutu. A zancen harkan ma'adani, decision da suka ɗauka a Conseil des Ministres shine na cewa za a ƙara shiryawa da gyara ministère na mines gaba ɗayanta. Har akwai wasu direction, wasu offices suka wanda za a cancanza musu sunaye, kuma za a kama da kyau don kamfanonin nan da aka maida su na Niger ko kuma kamfani na zinariya nan da aka yi shi sabo, nan da nan su fara aiki da tunani da kuma aiki da mutane namu na Niger kenan. Shirye-shirye ne na gyara duka abubuwan da suka shafi ma'adani a cikin ƙasarmu Niger. Zancen kuɗin haya, musamman ma mutane a cikin Niamey, kowa yana kukan kuɗin haya. To a Conseil des Ministres wannan an ɗauki decision na cewa za a kafa kwamiti wanda zai zamna da 'yan kasuwa masu gidaje kenan da kuma ma'aikata na commune daban-daban a Niamey da ma duka faɗin Niger, don a tabbatar da cewa za a sa farashi wanda bai cuta ma mai ɗaukar haya ba, kuma shi ma mai gida ba a cuta mishi ba, ya yi kasuwancin shi don shi ma ya ƙaru. Niger muna da wata ƙa'ida ko kuma muna da wata doka tun wajejen shekara ta 1996 wanda aka sa ta don a tabbatar da cewa haya a Niger ba a yin ta don a cutata ma mutane, amma ba a yin aiki da ita. To yanzu Niger sai aka zo aka dawo da wannan ka'idan don a tabbatar da cewa ɗaukan haya ba zai zamanto wani abu ba ne wanda kamar ma mutum yana ga sai ya saida wani abu a jikin shi don ya biya kuɗin gidan shi. Haka shi ma muke fatan nan da nan ba da jimawa ba mu gani résultat ya fito a Niamey, an sauƙaƙa ko kuma an sa doka a bisa kan kuɗin haya kai ya huce kaza, sannan kuma hamma a duka faɗin Niger, tunda abu ne da zai sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa. Har a cikin kuma Conseil des Ministres aka yi zancen ma'aikata na ƙasa, ma'aikata duka wanda suke aiki a fonction publique, na cewa za a riƙa diba ma'aikata ɗaya bayan ɗaya, ba ma wai daga ministère ko kuma wata direction ko kuma wani abu, a'a, kowane ma'aikaci zai zamanto akwai mutane wanda za su riƙa bibiyan su, riƙa ganin aikinsu, suna yin aiki da kyau ko ba su yin aikin da kyau. Wannan cikin abu ne da ake tafiya don a tabbatar da cewa duka ma'aikata daga manya har ƙanana na fonction publique sun tabbatar da sun yi aiki da gaske, ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ɓata kuɗin ƙasa ba, ba tare da cin rashawa ba, cikin gyararraki wanda ake nema a ƙara kawowa a cikin ƙasarmu Nijar. Sai zancen Croix Rouge. Croix Rouge da muka gani tun wajejen ina ga Février idan ban manta ba, da Nijar ta kori ofishin Croix Rouge da suke Nijar. Sannan har muka gani kuma watan da ya wuce aka ma rushe amma kwamitan su da yake zamna a nan. To yanzu Nijar sun yi sabon kwamiti, amma 100% ma'aikata na Nijar. Wanda aka yi bikin a ofishin ministère na tsaron cikin gida, wanda secrétaire kin ministère na intérieur shine ya halarci wannan biki, wanda aka sa Madame Hassoumi Hassana Sako ta zama ita ce administrateur délégué, kuma ita ce ma ina ga directrice na wannan tafiya. Aikinta ɗaya ne, a tabbatar da cewa Croix Rouge kinmu yanzu ta Niger za ta riƙa tabbatar da aikinta don a kula da mutane wanda suke cikin wahala, ko rashin abinci ko rashin tsaro, don a tabbatar da cewa abubuwa da ake yi na taimaka ma da kula da ɗan adam ana yin shi ne da gaske. Cikin sababbukan da Croix Rouge aka rufe ta a ƙasar mu Niger, daga ma bakin shi kan shi shugaban ƙasar mu General Tchiani, shine na cewa sun samu bayanai da cewa lokacin Croix Rouge tana hannun Turawa, ana ma haɗa baki da su don a riƙa kai ma 'yan ta'adda kuɗi, a riƙa kai ma kuma 'yan ta'adda kayan yaƙi. To yanzu Croix Rouge an maida ta gaba ɗaya a hannun Niger da ma'aikatan Niger don amfanin 'yan ƙasar Niger. Wannan cikin labaruka kenan namu da kuma abubuwa decision da suka fi muhimmanci.
Akwai sai dai minister da aka yi a fadar shugaban ƙasa ranar 4 ga September. Sai mu haɗu da ku a sauran labaruruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.